أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ga watan Shawwal shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake yayi daidai domin ya zama shimfiɗa gare mu akan karatun da zamu ɗaurawa. Al-ibtida'u mubtada'un zaidun wa 'adhirun khabar in qulta zaidun 'adhirun man i'tazar fa awwalun mubtada'un wasani suka samu kalima to za su yi mata waton wasali sama, misali kamar su inna da ‘yan uwanta. Idan an ba kalmat kila Muhammad yana hakan ga lokacin da yake hakan ga, to wa khatartu fi ma qabla an yurakkaba wasidatan la tabnihi aw tu'riba. Ba magana kai ba cikin larabci, no kalmar ga ta Muhammad ba ta da hukunci in ba tarkibi ka hada na zance ba. Ba za ka ce mabniyun na ala dhammi ba aw mabniyun ala al ko kasra ko sukuni, la tabnihi aw tu'riba, saboda ƙa'ida sai an fara zance, da an fara zance sai a san matsayin kalimar cikin zancenka. To lokacin da za a sanin matsayin kalima lokacin da kake zance, to za a diba akwai wasu ma'aikata da aga larabci ka sanya su. In ka sanya su sai a diba ma'aikacin da ka sa aikin da yake si a wannan kalima. Idan kuma baka sanya waɗannan ma'aikata ba, to akwai wasu ma'aikata ma'anawiya da ba a ganin su, kuma kalimar ta zo daidai irin wannan wurin sai ai wannan abin. To don haka yanzu muna da misali ma'aikatan da wasali sama suke wa abu idan suka shiga gare shi. Muna da ma'aikatan da rufa suka yi, raf'a suke wa abu, kamar irin kana. Muna da ma'aikatan da wasali ƙas suka wa abu, kamar irin su min. Muna da ma'aikatan da ɗaure abu suka yi, kamar irin su lam. Su kenan na ba su da na biyar cikin larabci. Don haka idan aka baka kalimar irin Muhammad haka, sai ka diba wani ma'aikaci ya shiga ciki ne, kila ma'aikacin inna na ya shiga. Sai mu diba cikin larabci inna wasali sama take wa abu. Ma kana larabcinka akwai inna da ƴan uwanta, su inna, su anna, su la'alla, su ka anna, su laita, da duk waɗanda za a kawo wa ƴan uwanta irin aikin su guda. Don hakan ga kuma nahawu ko da mun ce yana kula da harafin ƙarshe, nan za ka yi wasalin. Maka babu ruwanka da mimun ko ha'un ko mimun, dalun za ka kalla. Don haka lokacin da ka fara larabci ka ce inna, sai ga kalmar Muhammad. Don haka ga kuma inna wasali sama ta kawo abu ƙarshe. Don haka sai mu ce inna Muhammadan. Kaga aka tambaye ka dummi ka ce Muhammadan, saboda an samu ma'aikacin da ke yin wasali sama. To da abin ajaye wannan ma'aikaci wanda ke yin wasali sama, a kawo kana, shi ko mun ce ruhu'a ta kai. Don haka kana cewa kana sai ya aiki irin nashi, wannan wasali sama ya jaye, sai su koma haka, kana Muhammadu. Kaga kenan Muhammad din can yana inna Muhammadan saboda inna, ya koma kana Muhammadun saboda kana. To ita ma kana tana da ƴan uwanta, kuma waɗannan ƴan uwan nata za a faɗe su bayan wannan babi, inna da ƴan uwanta, kana da ƴan uwanta. To in aka ce sai aka ce a'a kai yanzu ba kana ta shiga wurin ba, Muhammadin. Kaga kenan da na faɗa na ce min Muhammadin ake cewa, sai ka same ni ina larabci na ce min Muhammadun. To don ina malami sai a ce ba kure na ba, sai dai ka gyara min cikin ladabi da biyayya, amma dai kure kure na ni saboda ka'ida ne saba ma. To don hakan ga ilimi ba shi hana kure, gyarawa yake sa ai an kai kure. Shi ko wanda bai da ilimin bai ali ya zahabu. Idan ba a sa ma'aikaci ba Laraba ya zahabu za su ce, amma idan an sa ma'aikaci kala biyu ka iya shiga tai. Na ɗai irin solan su ma suna cikin masu wasali sama, amma ga fi'ili suka shiga. Don haka in ka sa shi sai ka ce lan yazhaba, wasali sama kai. Irin lam ɗaurewa ta kai, an ga sa lam sai a ce lam yazhab, ga su can lam yalid wa lam yulad, ɗaurewa suke yi. Don haka dai a taƙaice abin na da alaƙa da ma'aikata. To akwai ma'aikatan da suke ba irin waɗannan na balabazi mahalli ka gwadin wannan. Duk lokacin da aka samu suna ya shiga cikin tarkibi na larabci, to sannan kuma ba a sa al'awamilul lafziya ba, to za a diba kuma a koma waiwayawa, sai a diba a gani shin akwai wani ma'aikaci da a ƙaddarci nan wurin.
In akwai ma'aikacin da ka kaddarta, sai a diba mai aiki ne, wani irin ma'aikaci na ka kaddarta. Kila yanzu ɗaya na ce maka Muhammadan, Muhammadan, na mai wasali sama. Dole duk ma'aikacin da na kaddarta ya zamanto gidan wasali sama yake. Ina nuhin akrim Muhammadan, akrim Muhammadan, ka shahi ko Allah Allah, ittaqullaha ittaqullaha. Kaga ma'aikacin da ka shahi maf'uli aka bai don haka sai kai nasba. To idan kuma ya zamanto ba haka ba, ka shahe ma'aikaci wanga na lafazi, sai kai yi kula da ma'aikaci na ma'ana. To ma'aikata na ma'ana daga cikinsu akwai al'ibtida'u, fara magana kai nai. Duk lokacin da ka fara magana da kalima ta suna, ka ɗauki suna za ka fara magana da shi, kuma ka ɗauki wanga sunan mubtadana, mubtada'un na abinda ake magana al-mahkumu alaihi, za ka yi hukunci akai ne. Kana son bayan ka kawo wannan sunan sai ka ba da labarin yayi kaza ko kuma bai yi kaza ba, salban au ijaban. Ma'ana sai ka ɗau kalmar Muhammad, kana son ka ce kila Muhammad tsayi yake, ko Muhammad ya buge wani, ko Muhammad bai yi kaza ba, salban au ijaban. Wato bayan ka kawo mubtadanka, kana son ka ce ka tabbatar da hukunci gare shi ne ijaban, ko ka kore shi ne salban. Ibarorin da suka yi, sai ni kawo ni ce Muhammad. To ka'ida in ya zan mubtadanka na zaka yi hukunci akai ne, to Laraba raf'a za su yi mai. Da fara magana ka zaka ce Muhammadun, to sai a tsaya a jimi zaka cewa, sai ka ce Rasulullahi. Kaga in ka diba hukuncin zaka yi tabbatar da ijaban, risala zaka tabbatar so akai ne. Kaga an wa Muhammadun raf'a, shi ko rasulu labari na daga Muhammad, za hukunci akai ne. To ka'ida duk lokacin da suna yake al'arina anil awamilil lafziyya, sannan aka sun ai hukunci akai ne akan zama ne mubtada, ka fara magana da shi, to hukunci ne mi za a yi? Raf'a. To dan Maliki ya aza babi akan wannan domin ya zan shimfiɗa akan kafin mu kai ga waɗancan da za a yi al'awamilul lafziyya. To sai ya fara cikin wannan shedara ya kawo muna mubtada'un kala biyu. Akwai mubtada wanda yake idan aka kawo shi labari yake nema, akwai shi da an kawo mai wannan labarin nashi kuma jumla ta cika. Ko dori wal khabarul juz'ul mutimmul fa'ida kallahu barrun wal ayadi shahida. Ka ce zaidun qa'imun, shikenan labari ya cika. Kaga zaidun sai ka ce qa'imun, ya wadatar. Allahu latifun bi ibadihi, as-sulhu khairun, shikenan ya cika. To akwai mubtadan da yake gaye an kawo shi amma ba labari ya kabida ba, fa'ili ya kabida, sai dai fa'ilin nan sadda masaddal khabari, ya damce madamtsan labari. Ya za a yi ka bambance su? Ko dori idan za a ibtida'i da abu, yakan yi ayi da suna wanda yake suna na jamid. Misali za mu misali da shi kamar jamidi, ba sifa ba. Akwai sifatu irin yanzu idan ka ɗauki ƙa'imun, sifa na ismul fa'ili na na ƙama, daribun ismul fa'ili na na daraba, wa hakaza. Akwai sunan da yake irin su alamina da sauransu, al'alam, irin su Muhammad, su Ibrahim, su Bakarun, su Umaru da makamantansu. Kaga suna da bambanci tsakaninsu. Wanga daribun, qa'imun ba sunan wani na ayyana ne ba. Waɗanga su kuma sunaye na al'ayan, ba sifatuna ba. To idan kaga an yi ibtida'i da sifa, an kawo abu kamar irin su araghibun anta an alihati, kaga ragibun shi yazo harko. To amma ko kaga an to an yi ibtida'i da abin da ba sifa ba, to in kaga an yi ibtida'i da sifa irin wagga, to abin da ya biyo baya ba labari aka ce mai ba, saboda waɗannan sifat da ismul fa'ili, ismul maf'ul suna aiki irin aikin fi'ilinsu. Idan yanzu kace ƙama, wanda ya tashi ɗin nan da zai tahowa nan, misali kamar Zaidun, me an matsayin Zaidun ga ƙama? Fa'ili ne na ko? Ƙama Zaidun, Zaidu ya tashi. To yadda ka san ƙama ɗin gana buƙatar Zaidun ya zan fa'ili ne, haka in ka ce ƙa'imun ka biyo da Zaidu nan, to Zaidun ɗin ga ƙa'imun ɗin ga Zaidun ya kabi ya zan fa'ili ne, ba zan labari ne ba, saboda sifata.
Bai buƙatar labarin mubtada. Amma in ka biyo da Muhammad ko Ibrahimu ko Umaru da makamantansu, to su ko dori ba sifatu na ba. Idan ba su zamo sifa ba, ba mushtaqai na daga wani fi'ili ba, balantana su yi buƙata irin buƙatar fi'ilin. Don hakan ga abin da ya biyo bayan su labari na. To don shi ya shimfiɗa akan waɗannan ƙa'idodin guda biyu. Ce mubtada'un zaidun wa azirun khabar. In qulta zaidun azirun man i'tazar. In qulta zaidun, idan ka ce zaidun zaidu azirun mai karɓa hanzarin man i'tazara, wanda ya kawo uzuri na zuwa gare shi, to mubtada'un zaidun, zaidun ɗin nan mubtada'un mubtadana, wa azirun azirun khabarun labari ne na. Don hakan ga yadda tarkibin yake, zaidun azirun, zaidun mubtada'un na. Sai mu diba mu gani, shin zaidu cikin irin su Muhammad za mu sanya shi ko cikin irin su qa'imun? Irin cikin su Muhammad. Don hakan ga shin zaidu yanzu labari ya kabeɗa ko fa'ili? Labari ya kabeɗa. Jayyid. Shikenan. Don haka in ka ɗauki yanzu labzin Allahu latifun bi ibadi, Allahu, labzin Allahu, shin cikin su qa'imun zaka sanya shi ko cikin irin su Muhammad? To shikenan ka huta. Duk lokacin da aka yi ibtida'i sai ka diba sunan gar an haka cikin sifat yake, fa'ili yake bida. Cikin jawamid yake, a alam da makamantansu, sai ka jefa shi cikin labari yake bida ba fa'ili ba. To shine ya fara misali akan wanga na harkon kenan. Yace in qulta zaidun, idan har kayi larabci kace zaidun azirun, kai irin wannan tarkibi kai magana, to in an ce a aribhu yi mun al-irabi ne, sai ka ce zaidun mubtada'un, shi shedar farkon kenan, mubtada'un zaidun, zaidun zaidun ɗin nan mubtada'un mubtada aka ce mai, wa azirun azirun din ga khabarun khabarun aka ce mai. Amma wani lokaci na in qulta zaidun azirun, in ka ce zaidun azirun, jumlan man i'tazara tatmimun na, saboda maf'uli na ga ismul fa'il din ga azirun. Za mu yi abin ga in buƙatar li'irabi ne, misali azirun huwa ismu fa'ilin aidan, amma ka ƙare mubtadan ka da labari, ya amalu amala fi'ilihi. Don haka man din ga ismun na mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbin maf'ulu azir, wa sukkina liltiqa'i sakinain, azirun man i'tazara, man ɗin nan mawsulun na kodori, i'tazara fi'lun madi mabniun ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab wa sukkina lirrawi, wal fa'ilu damirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa, wal jumlatu silatul mawsul la mahalla laha min al-i'rab. Kaga amma zaidun azrun shine mahallu shahid, abin kulawa. Za mu kai ga wannan. To wannan shi dara ya kare ta. Sai ya koma shiga cikin kismi na biyu, mubtadan da yake ba labari kenan, fa'ili sadda masaddal khabari. Dun mubtada'un wasani fa'ilun. Kaga can wa awwalun ay mubtada'un, wasani khabarun. Tunda mubtada'un zaidun wa azirun khabar, ga zaidun nan shine na farko ko fa awwalun mubtada'un wasani fa'ilun, shi yake nufi fa'ilun agana ya wadatas an buɗe su cikin sauƙi. Abinda zaka lura tun farko cikin larabci, kalmar sarin sari, kamar an tambaye ka irin su asi na mai sabo, su qadi daga sarana, ko in ka samu wannan kai dom abin ga ka saki in dhamma biyu ka saka ko fataha biyu ko jarra biyu, a taƙaice abin da yake nuhi wato ka samu ka nawwana shi. In ka nawwana ka ce ka yi tanwini, to za su koma tanwinin nan zai batar da mi yagga. To amma abin da muke so yanzu tun harko cikin larabci, tunda an yi littafai na ƙasa, shin suna wanda adda ya ƙarshe ne ba manƙusi na ba? Alhamdulillah. Manƙusi gidan nahau ana ganin raf'atai ba za a gane ta ba, sai dai a ƙaddarta mai. Tun can ga su jaruma ja alqadi, sai dai a ce wala mutrafi ad-dammatul muqaddaratu ala al-ya'i mana min zuhuri hasiqal, maratu bil qadi wala matu jari al-kasratu al-muqaddaratu ala al-ya'i mana min zuhuri hasiqal, ra'aytu al-qadiya nasba na bayyana. Ko mun yoshi can cikin dan Maliki farko mun yi shi, wasammi mu'tallam min al-asma'i ma kal Mustafa wal murtaqi makarima, fal awwalu al-i'rabu fihi qaddara jami'uhu Wa huwa alladhi qad qusira wasani manqusun wa nasbuhu zahar wa raf'uhu yunwa kaza aidan yujar. Kaga mun yi wannan, to sai ka diba ka gani, alhamdulillah. Sannan sari mun ce ismul fa'ili na, to sai mu diba mu gani, mun ce ana ƙaddarta mai raf'a, ana ƙaddarta mai jarra, amma nasba in ya to halin jarra, nasba tana bayyana. To lokacin da ya to mubtada, halin mi ya taho? Halin raf'a ko? Alhamdulillah. Don hakan ga tana bayyana ko ƙaddarta ta za mu yi? Dole ƙaddarta ta za mu yi. Amma yanzu da irin sunan qa'imun na mai mimun ƙarshe ko daribun mai ba ƙarshe, tana bayyana garai. To Dan Maliki da ya tashi misali cikin nassi nai, sai ya kawo suna wanda yake manqusi, kuma gashi halin raf'a. Don haka ba a ganin raf'a tai, ba a ganin ta. Don hakan ga sai ka kaddarta kana kallon raf'at yadda tarkibin zai hito ma daidai. A harafin istifhami na, da su a da su hal da makamantansu ba za ka kula ba, ba su aiki cikin Larabci. Baki ma'ana ɗaya suka unhwana suwa in tambaya an kai komi komi, amma ba irin su minna ba, su ila, su an da makamantan su inna. Don hakan ga kalmar da ta biyo bayan harafin na istifhami ita za ka kalla. Sai ka diba sunata, in sunata tana cikin waɗancan alam da makamantansu ko tana cikin sifatu. Sai mun ka biyo da sarin an nawwana na wannan winil munakkar al manqusa fi raf'ihi wa jarrihi khususa. To don hakan ga sarin, sarin ɗin ga suna na gidan su Muhammad yake ko gidan su Qa'imun? Gidan su Qa'imun yake. Don hakan ga sai mu diba mu gani mubtada na. Don haka mi aka wa mubtada? To ina raf'a take? Don hakan ga missa an shahe ta, tana nan kaddarci alal ya'il mahzufati liltiqa'is sakinain, tunda an nawwana shi. To mun kare da wannan. Sai aka ce zani. Zani tasniya ta za. Za wannan sunan ishara. Sai an kai mai tasniya. Sai mu diba mu gani. Zani sunan ishara na. Babin da mun kayo na fal ismu minhu mu'rabun wa mabni, mun faɗi cewa sunan ishara shi ma mabni na. To amma da irin suna mausuli da sunan ishara ana gini tasniyar su bisa ga abin da aka wa musanna raf'a, halin raf'a. Ana gini tasniyar su akan ya, bisa ga ita ake wa musanna nasba da jarra. Don haka sai mu diba mu gani musanna in ya taho tasniya, in ya zo halin raf'a, da mi aka mai raf'a? Da alif. Jayyid. Don hakan ga sarin zani, an ce in mun kai irin wannan tarkibi, fa awwalun mubtada'un wasani fa'ilun. Da mi aka fa'ili raf'a kenan, tunda musanna na nan? Kaga alif kenan ta bayyana. Don haka zani din ga fa'ili na ga sarin, sarin shi ko mubtada na. Don hakan ga fa'ilun na, amma a gana ya wadata anil khabari, sadda masaddal khabari. Don haka zaidun azirun, zaidun mubtada na, azirun khabarul mubtada. Shi ko sarin mubtada na, zani fa'iluna na sarin. Sai dai sadda masaddal khabari shine ma'ana a gana. Don haka idan muka dibi wannan sura ta Dan Maliki da ya kawo, mun samu wato mubtada kala biyu: mubtadan da ke buƙatar labari da mubtadan da ke buƙatar fa'ili. To yanzu idan aka ce kawo wani ismul fa'ili sifa wanda ba sarin ba, sannan maimakon kawo wannan fa'ili da ka kawo, ka kawo wani fa'ili wanda ba zane ba, shi alama cewa wannan misali an gane shi. Sai ka ɗauki ismul fa'ili wani za mu ɗauka yanzu, suna da yawa. Ga su daribun, ga su nasirun, ga su akilun, ga sharibun, ga su nan zai yawa. To sai a ce mi misali wani za mu ɗauka, mu ɗauki ƙa'imun. To shikenan, in aka ce a ƙa'imun, a kawo mana wani fa'ili wanda ba zane ba, kamar mi za mu cewa misali? A ƙa'imun Muhammadun. Kaga a ƙa'imun Muhammadun, Muhammadu ya tashi. Kaga Muhammadun ya zan fa'ilin. To ismul fa'ili ɗin ga wagga sifat, sai a kawo wata sifa wadda ba dole sai namiji ba ai. Kana ce a ƙa'imatun Hindu. Ba lan sarfa ka samu kuma ka abin. Saboda wa in yakun mukhaffafan ka da'adi fasirfu in shi'ta ka sarfi sa'adin. To a ƙa'imatun Kaga in ka taho wajen irabi, bayan ka ce wal hamzatu lil istifhami qa'imatun mubtada zaka ce mai, amma kaga sifata. Don haka ga Hindun mi za a ce mai? Fa'il. Sadda sadda masaddal khabari, haka za a yi mai. Amma abun da ake son a lura ga sifar ga guda, sifa tana ta'alluki da matsayin fi'ilin nata. Akwai fi'ilin da ka ta'adiya, akwai wanda yake bai ta'adiya, lazimi na. Wanda an lazimi kamar kama zaidun, kaga lazimi na. Don hakan ga zaidun ɗin nan kamar qa'imatun hindun din, qamat hindun. Duk fi'ilin da an lazimi, to fa'ili in kai abin ga da shi, abin ga yake buƙata, yana buƙatar fa'ilin, saboda lazimi na fa'ili ɗaya ka bida, bai buƙatar maf'uli. Amma in mai buƙatar maf'uli na fa, to ina fa'ili ne yake? In baka bayyana shi ba yana nan ciki. Yanzu in ce asharibun anta alma'a, saboda alma'a, ko na ce asharibun alma'a, alma'a fa'ili ne na, kaga dole na shahi fa'ilin, dole in haɗai ya hito ga hili asharibun anta, to sai anta ɗin ga ya zami fa'ili, sadda masaddal khabari, alma'a maf'uli na ga ismul fa'ili na sharibun. To sai a kula da wannan. To shine ya ce wasa ba lazimi na ba, saboda sharibun na ta'adiya. Anasirun akhaka, yana taimakon dan uwanka, shin ahuwa nasirun ko anasirun anta akhaka, kana taimakon dan uwanka kai? To irin wannan, don haka don shi dan Malik ya ce wa awwalu mubtada'un wasani fa'ilu naghana, fa'ilun fa'ilina a gana da ya wadata anil khabari. Fi qaulika, cikin misalin zancenka, asarin zani, shin zani wane da wane su buɗin can sarin sun tahi, kamar ka ce asara fulan wa fulan, ai asara zani, kaga shikenan. Sai an goge mana shi. Wa qis, ka kiyasta wannan abin da muka yi misali da shi, abin da a kiyasi ne an kawo shi kamar su qa'imun da sauransu. Sai dai abin da za a lura cikin akwai latifa ciki da ya kawo. Lokacin da zai kawo wancan mubtadan na harko, babu wata kalima da ta rigaye shi. Cewa ɗaya mubtada'un zaidun wa azirun khabar in qulta zaidun azirun man itaza. Amma da ya ce wa awwalun mubtada'un wa sani fa'ilun aghna, sai ya ce fi asarin zani, bai kawo sarin da zani su ɗaya ba, sai da to muku da a ta istifhami. To abin da yake sun ya gwadi nan, duk lokacin da ya zama mubtada sifa na, ba irin waɗancan a'lam ba, to ba a ibtida'i da na kira sai ya dogara da nafi ko istifhami. Shine ce wa qis, ka kiyasta, ka dauranci abin da ya misali ba da hamzatul istifhami yasa ba. In ka ga dama ka sa hal, ana istifhami da ita ai, sai ka ce hal qa'imun zaidun, kakkaɗe ce qa'imun zaidun, ka ce qa'imun zaidun. Qalilan can za mu kawo can in mun ka tahi inda waɗanda sun ka ba da damar mubtada na tuwa na kira, amma dole sai ya dogara da istifhami shi. Amma an same shi gaba ɗai an ji an ce fa'izun ulur rashad nahu fa'izun, ya ce ba sai an samu istifhami ba, za a ɗaya misali ne, amma dai ya zan ya dogara da istifhami kamar yadda ya kawo. To istifhamin ga ba dole sai hamza ba, ko da su hal da sauran abubuwan da aka istifhami da su. Sai ya ce wa kastifhamin nafi, an nafi korewa, wa kastifhamin yana daidai da istifhami. Yadda kake cewa a qa'imun zaidun, haka na cewa ma qa'imun zaidun. A dogara da nafi yana yi babu komi, sai dai fa wannan shine mubtada na biyu din, fa'ilun za a ce mai sadda masaddal khabari. Ai aragibun an kace, ba ce dai ragibun anta ba, aragibun anta an alihati. Wa qad gashi nan ya ce ya juzu kaɗan ne. Kad ko dori ga larabci tana ta qalili, tana ta kasiri, tana ta haƙiƙi, tana ta ƙaribi. To abin lura nan ga ta biyo bayan mudari'i, to in ta yi ta kasiri, in ta yi ta qalili, to ta qalili ta kai nan, saboda abin ga da ya faɗa ba yawan yawaita ba, a dogara da nafi ba, babu istifhami, kaɗan ne na yake halalta. An samu wa qad yajuzu nahwu fa'izun ulur rashad, fa'iz farko ga huruci, amma ga li'irabi ba mubtada aka ce mai ba. Wancan da ka jirkinta na biyu din shi an mubtada. Wasani mubtadan wazal wasfu tasniyana, kace a fa'izani zaidani sun zan ɗibƙan, shine in istaqarra tarkibu ɗibƙan ay mudabiqan, tasniya tasniya. Wajen jam'i ko mu ce fa'izuna ko sai mu ce zaiduna, Ba ya zama ɗibkan ba? Alhamdulillah. To in mufradi na mun kai haka, sai mu ce fa'izun zaidun. Ya ce fi siwal ifradi, an ɗebe wanga ko? Ko da ya zan ɗibkan ba mu magana ta, saboda huska biyu gare shi. To in an kaga ya zama ɗibkan, sai ka ce to yana iya zama ba ɗibkan ba. Abinda ba ɗibkan ba, ka ce fa'izun zaidani da zaiduna. Ya ishe mu wannan. To irin wannan za ka kalla. Duk ka kalli irin wannan. Wasani wani annabi to mubtadan, shi an mubtada. Wazal wasfu wanga shikenan.
Wato muqaddami da mu'akhkhari.
Shikenan za a yi mubtada'un mu'akhkhar ko khabarun muqaddam. Shikenan haka za ka yi mai. Fa'izuna zaiduna, zaiduna mubtada'un mu'akhkhar, fa'izuna khabarun muqaddamun, saboda sun zamo ibqan. Amma in ba ibqan suke ba, fa'izun zaidani, fa'izun shi ammi mubtada ko shi na muka wajen misali asarin zani, zaidani ɗin ga fa'ilun sadda masaddal khabari, fa'izun zaiduna, zaiduna fa'ilun sadda masaddal khabari.
Wato ɗan bai ɗauka ainihin cewa na biyu shi a matsayin ainihin fa'ili na wanda ya wadatar.
Yawwa, da sun zan ɗibkan fa'izani zaidani.
Allah ta qadimin fa'ili yana.
Haka ɗai zaka irabi ne, amma bai buƙatar fa'ili nan a gaba ɗai, saboda tarkibun na in an kai irin wannan ghairu fasihin. Ya zan irin lugar akalunil baragis. Abinda an misali in ka ce fa'izani zaidani, in an ce wanga fa'ilun na sadda masaddal khabari, kamar da zaka larabcinka ba faza ba, in kana son ka ce sun yi riba su biyu, ba ce kai faza ba, faza, sai ka ce haka larabcinka kai shi faza zaidani. Ƙa'ida ko sai dai a ce faza zaidani ko faza saha, abinda aka ce faza zaidani, fazu zaiduna, tarkibin kai zan fasihi. Amma in ka ce wanga mubtadana, wanga fa'ilun sadda masaddal khabari, na'am, ka samu ka ce fa'izun mubtada'un na mu'akhkhar, fa'izun khabarun muqaddam. Kana da waɗanga huskoki, faza da faza zaidun babu matsala. To tunda zaidun faza ya halalta, faza zaidun ya halalta, to ka samu ka ce fa'izun habarun, he labari, habarun muqaddamun jayyid, zaidun mubtada'un mu'akhkhar. Ka samu ka ce fa'izun zaiduna. Wannan shine cikin karatun ko wasani.